أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a 28 ga watan Safar shekara 1447 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai kenan da 22 ga watan August shekara 2025 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina afdalu salati wa atammu taslim. Ci gaba da karatu na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, da yake nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Muna roƙon Allah maishi wanda ya cancanci ibada ta gaskiya sama da ƙasa da kuma ko'ina, wanda ya samar da halittu daga rashi kuma ya samar da halittu na aljanu da mutane domin su yi mishi ibada ta gaskiya wacce take zamewa sanadiyan tsira. Ya Allah, babu mai iyawa sai kai kaɗai. Ya Allah, muna neman iyawanka. Babu wata dabara, babu wani ƙarfi sai dai a wurinka kai kaɗai. Ya Allah, mun jingina da wannan ƙarfin naka, mun jingina da iliminka da hikimarka da dabararka. Ba mu iya ba, ya Allah, ka iya mana domin tsarkin sunayenka, ya rabbal alamin. Ya Allah, ka taimake mu akan samun tsarkin zuciya da tsarkakakken aiki da kuma samun kyakkyawan makoma. Ka azurta mu da kyakkyawa a nan duniya da kuma kyakkyawa a lahira. Ya Allah, muna roƙon ka azurta mu da ceton Alƙur'ani, ka sa Alƙur'ani ya zama sanadiyar ɗaukakan mu duniya da lahira. Ya Allah, ka sa mu dace da samun ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka azurta mu da samun inuwan al'arshi a gobe kiyama. Ya Allah, ka tsare mu daga azaban kabari, ka kuma tsare mu daga azabar wutar jahannama. Allah, ka sada mu ga dukkan alheri, ka kuma tsare mu daga dukkan sharri. Alhamdulillah, Allah ya sa mun dace a wannan addu'a da muka yi, Allah ya karɓa mana. Muna cikin Suratu Al-Hijr, mun tsaya ne a aya ta 16. Yanzu kuma yau ɗin nan za mu tashi kan aya ta 17.
Ta 16 za mu tashi.
Ta 16, to afwan, ido na sai kai aya ta 17 ɗin. Za mu tashi kan aya ta 16, mun tsaya ne kan aya ta 15. Alhamdulillah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين.
To na'am, wannan ce aya ta 16. Kun gane ko? Ita ce aya ta 16 ko? Ita kuma ga abin da maɗaukakin sarki yake faɗi: walaƙad ja'alna fis sama'i burujan wa zayyanaha lin-nazirin. Allah Maɗaukakin sarki ce haƙiƙa walaƙad ja'alna fis sama'i burujan, haƙiƙa mun sanya wato taurari masu girma. Taurarin ba ƙanana ba ne ba, masu girma ne, amma da yake mun yi nesa da sama, tsakaninmu da ita tafiya ce mai nisa, shi yasa muke ganin su kaman haske kawai, muke ganin su kaman an kyallo tocila. Amma manya-manyan taurari ne Allah Maɗaukakin sarki ya sanya su a sama. Wa zayyanaha lin-nazirin, kuma mun ƙawata wa'annan taurarin, mun ƙawata sama da wa'annan taurarin. Sama ta zama abin ƙawa da wa'annan taurari ga dukkan masu kallo, masu ɗaga ido su kalla, za su ga cewa lalle ne an ƙawata sama ta inda aka sanya mata taurari, wa'annan taurari masu girma da suka Da suke cike aka watsa su a saman, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya su ne don su zama abun kwalliya ga dukkan mai ɗaga ido ya kalla, zai ga cewa an yi wa sama kwalliya ta hanyar halittar waɗannan taurari mai girma da Allah ya yi ya kuma sa su a sama, kuma alama ce mai girma wacce mutum zai kalla ya iya gane abubuwa. Yake cewa wa laqad ja'alna fis sama'i nujuman azima, lalle ne mun sanya taurari masu girma a sama, yahtadi bihan nasu, wanda mutane suke gane al'amura da su. Ma'ana mutane suna iya gane wurare, suna iya gane boda, suna iya gane wato dukkan wato sasanni na duniya da su. Yahtadi bihan nasu fi asfarihim, mutane suna shiryuwa, ma'ana taurarin na zame ma mutane jagora, fi asfarihim, a tafe-tafensu. Taurarin jagora ne a cikin daji, suna iya maka jagora ka iya gane hanya, ka kuma gane inda ba hanya ba. Amma mu da yake a yanzu, mu yanzu ba za mu sani ba tunda ba mu san tafiyar daji ba. Mun gane ko? Tunda ba mu san tafiyar daji ba yanzu, wannan ko an yi bayani ba za mu gane ba. Amma can waɗanda suka yi tafiyar daji, wanda suka san tafiyar daji, shi yasa sun san hanyoyin ta hanyar yin amfani da irin wayannan taurari. Kuma har yanzu wanda suke ta'amuli da dazuka sun san hanyoyin, suna iya ɓullewa, sun san ina ne labin shanu, sun san ina ne daidai, sun san kuma ina ne ba daidai ba. Mun fahimta ko? Ta hanyar wannan taurarin a wurin tafe-tafe ana ganewa. Duk tsananin duhun da ake ciki, gashi cikin duhu ne, da daddare ake yi, to wa'annan taurarin ana iya yin amfani da su su shiryar da mutum ya iya gane hanyar da ya kamata da abi, wacce take ba za ta kai mutum cikin kurgumin daji ba, ba kuma za ta kai mutum ta inda zai je ya tara ai ruwa ne ba, ta inda babu daman a wuce. To wannan taurarin suna shiryar da mutane su iya gane da abin da ya kamata da a gane. Bayan nan ya ce kenan fi zulumatil barri wal bahri, a cikin duhanni irin na tudu da teku, ma'ana hatta a cikin ruwa ana amfani da waɗannan taurarin a iya gane hanyar da ya kamata a bi. Ina ka nufa, gabas ko yamma, kudu ko arewa, duk da ta wannan taurarin ake iya ganewa, ga waɗanda suke cikin tafiyar teku ko ga waɗanda suke tafiyar tudu, duk ana amfani da su wurin ganewa. Wajen malnaha liman nazara ilaiha wa absaraha, kuma mun ƙawata waɗannan taurari da muka sanya su a sama ga duk wanda ya kalle su da kuma duk wanda ya gansu daga cikin mutane. Liyastadillu biha ala qudratillahi subhanahu, domin su kafa wato hujja da kuma su shiryu da waɗannan taurari akan iko na Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa akwai ilimin da ake ce mushi ilmu taisir. In gane ko? Ilimin da ake ce mishi ilmu taisir shine ilimi na astronomy kenan, shine ilmu taisir. Wannan ilimin ya halatta da yi, amma yawanci wurin fakewa wurin taurari ana shaidanci da ka gani mai girman gaske ta hanyar yin amfani da taurari, ana shaidanci. To amma wanda aka yarda da shi shine ilimin da ake ce mai ilimin astronomy. Amma ana shaidanci da ka gani, ana batar da mutane, a juyar da hankalinsu su komo su rabu da musulunci saboda yin amfani da ilimin taurari ta ɓatacciyar hanya. Mun fahimta ko? Akwai ilimin taurari ta hanya ta gaskiya, akwai ilimin taurari ta ɓatacciyar hanya wanda za a yi amfani da tsafe-tsafe da kulumboto a ɓatar da mutane. Wasu kuma in aka nuna musu wannan abun, to su kasan kullum ɗan adam yana so ya ga cewa ya dinga ganin abubuwan ban mamaki, abubuwan da ba kowa ya sani ba. To ɗan adam irin wayannan abubuwan na bashi sha'awa. To wanda ya sake bi ma irin taurari haka zai ɓace. Irin wannan ilimi na taurari, wanda ya ce zai biye musu zai ɓace, in dai ba ilimin da za a iya sanin lokutan sallah ba, da tafiyan wato kwanaki, da abin da ya shafi tsayawan wata, da duk dai irin wannan. In dai ba irin wayannan ilimin ba, mutum ya ce zai bi ta nan zai ɓace. Wa hafiznaha.
وحفظناها من كل شيطان رجيم.
Madaukakin sarki ya ce wa hafiznaha, kuma ita saman mun tsare ta, ba a iya keta ta, ba a iya keta sama, mun tsare ta, min kulli shaitanin, daga kowane shaiɗan, rajimin, korarre, ma'ana bai iya keta sama. Wannan Allah ya tsare, ba za a iya kaiwa ga can ba.
Duk shaidancin da za a yi, iyaka a yi ta a nan doron ƙasa. Allah maɗaukin sarki ya tsare sama, saboda haka babu inda za a iya yi a kawo wani canji ga addini. Ai wa hafizna sama'a, mun tsare sama, min kulli shaytanin matrud, daga dukkan shaidanin da yake korarre, shaidanin aljani, dan su ne za su iya irin wannan abin na si saman can ko matrudin, wanda aka kore shi an rahmatullahi, daga rahmar Allah. An tsare saman, ba su iya kaiwa gare ta. Na'am.
إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين.
Sai dai illa man istaraqa sama, sai dai wanda ke sata ji. Shi ma wanda ya tafi sata ji, fa atba'ahu shihabun mubin, daga wannan satar da ya je dan ya ji abin da ake tattaunawa a can, jama'a wanda suke mafi ɗaukaka, jama'a mafi ɗaukaka na abin da Allah ya yi wahayi na gaskiya suke communicating a tsakaninsu, to akan iya samu shi wannan shaidani korarre ya iya satan wannan jin, ya ji abu guda ɗaya sai ya zo ya haɗa da ƙarya 99. Aka sa kasance suke yi. To wanda ya tafi wannan satar jin, shi kuma ba a barin shi, bai dawowa lafiya. Me ke biyo shi? Wa atba'ahu shihabun, sai a koro shi da tauraro na jifa. Wato kenan akwai dalilan da Allah Maɗaukakin sarki ya yi sama, ya yi wannan kai, ya yi taurari. Alamatun yuhtada biha, alama ce da ake sanin wato hanyar bi. Ma'ana kaman su taurari ga sama jagora ne a tafiyar ƙasa, tafiyar tudu da kuma tafiyar ruwa. Jagora ne su taurarin. Bayan nan kuma zinatul lissama, su taurari, wa zayyanaha lin nazirin, mun ƙawata sama ga dukkan mai daga ido ya yi kallo. Ku saboda haka wannan yana daga cikin dalilan halittan taurari a sama. Alama ce wacce ake gane abubuwa wajen tafiyar ruwa da kuma tafiyar tudu. Kwalliya ce ta sama, sai kuma ana amfani da ita domin jifan shedanu masu zuwa satar ji. Mun gane ko? To su wa'annan shedanu da suke zuwa satar ji, ana amfani da taurari wurin jifan su. To dama ga abubuwan nan guda uku, kamar yadda manzon Allah ya faɗi, ya ce dalilin halittar taurari kenan, ga su nan guda uku an faɗe su a wannan wato wayannan ayoyi biyu. Wanda ya yi wannan shishigi, fatba'ahu shihabun mubin, sai wannan tauraro wanda yake wuta bayyananne sai ya bi shi. Idan aka jeho shi da wannan tauraron sai ya ƙone, wani ya haukace, wani kuma ya karere. To irin abin da tauraron yake musu kenan. Ma'ana dai ba duk wanda aka jefa sai an same shi cikin uku, ko dai karere ko ya ƙone ko kuma ya haukace, na abubuwan da yake samun su kenan. Ai illa man istama'a lil mala'il a'la khilsatan, sai wanda yayi saurare na fauce na abin da zai sata na ji a wurin wato jama'a mafi ɗaukaka wanda suke communicating a tsakaninsu na abin da ya tabbata na wahayi wanda Allah ya nufin zartarwa a nan doron ƙasa. To shi wanda ya wannan, fa yalhaquhu jurmun mudi'un, wani wato a tauraron mai haske zai bi shi, fa yuhriquhu, ya kona shi. Wato kenan su tauraron an tanaji ƙuna ne su kansu a jikinsu ga duk wanda aka jefa daga cikin shedanu. Allah yana amfani da wannan tauraron don jifan shedanu. Allah yana amfani da wannan tauraron don ya nuna wa mutane yadda za su yi tafiya. An shirya da su, an tsara musu hanya in tafiyar ruwa ne ko tafiyar tudu ne. Allah kuma ya yi amfani da wannan tauraron don yi ma sama kwalliya. Wannan duka dai su ne. Na'am.
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون.
Yawa ya ce wal arda madadnaha, ita kuma ƙasa mun shimfiɗa ta, ma'ana mun sanya ta a shimfiɗe. Walqaina fiha rawasiya, kuma iko na Allah maɗaukakin sarki, ita sama sai Allah bai yi duwatsun da za su bata support su riƙe ta ba a haka dan ya nuna mana ikon shi. Sama ta ɗaya har zuwa ta bakwai, Allah bai ba su wani abun da zai riƙe su ya ba su support ba. A hakan kawai sun isa na su yi ikon Allah na su tsaya a haka. Ita kuma ƙasa sai Allah Maɗaukakin sarki ce ga yanda yake nufi da yayi, sai ya sanya mata rawasiya, duwatsu kafaffu da aka kafa su, wanda su ne za su bata support da irin yadda Allah ya zaɓa kenan. Wa.
Ambatna fiha min kulli shay'in mawzun, kuma mun tsirar da duk abin da mutane za su rayu a kan shi, wato mun tsirar da shi. Duk wani abin da yake na tsirrai wanda yake mauzun aka aura shi, ma'ana za ga cewa duk wani itace za ga yana da lokacin yi, yana da kuma lokacin da an zo ba za ka sami shi ba. Kamar yanzu babu inda za ka je ka sami itacen mangoro ka ce ga mangoro yana yin fure, yana ‘ya'ya, har za a iya sha a yanzu a wannan watan, watan 8, kowa ya san babu. To haka Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma dukkan tsirrai, kowanne na da lokacin shi. Shi ne abin da Allah ya yi. Ma'ana kenan, wal arda, ita ƙasa, basatnaha, mun shimfiɗa ta, liyastaqirra nasu alaiha, dan mutane su tabbata cikin ta. Waja'alna fiha jibalan thawabit, mun sanya duwatsu tabbatattu, hatta la tamida bin nas, dan kada ta dinga kadawa da mutane. Wa ambatna fiha min anwa'in nabat, ko mun tsirar daga cikin nau'i daban-daban na tsirrai, ma huwa muqaddarun muhaddadun, abin da yake an iyakance yanda zai zo, bima taqtadihi al-hikma, gwargwadon dai abin da hikima ta Allah ta hukunta. Kowanne mun riga mun shirya mai irin yadda zai kasance. Mun gane ai ko? Na'am. Waja'alna lakum
وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين.
Na'am. Yace waja'alna lakum fiha ma'aisha, kuma mun sanya muku duk abin da za ku rayu a cikin nan doron ƙasa, duk abin da za ku ci da duk abin da za ku sha, ba daga wani wuri za a kawo shi ba, a nan dai doron ƙasa yake, mun sanya muku haka. Allah dai ya yi mana wannan tanajin. Wa man lastum lahu biraziqin, da kuma wanda ba ku ne kuke azurta su ɗin ba daga cikin dabbobi da kuma mutane. Ma'ana mun tanaji duk abin da za su rayu da shi, Allah maɗaukin sarki duka ya yi tanaji. Ai waja'alna lakum fil ardi ma yu'ishukum min al ma'akili wal masharibi, ma'ana ya ku mutane, mun sanya muku abin da za ku rayu ko abin da zai rayar da ku na abin da za ku ci da abin da za ku sha, ma dumtum fil hayatid duniya, muddin kuna nan cikin rayuwar duniya, abincin duk da za ku ci da duk abin da za ku sha, duk abin da kuke buƙata na magani da duk komai mun kirkiran muku. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Waja'alna li ghairikum, amma wannan ku shi ma mun sanya musu, mimman la tarzuqunahu minan nas, na wanda ba ku kuke azurta su ba daga cikin mutane, wal hayawan, da kuma dabbobi, ma yu'ishuhum, su ma abin da zai sa su rayu duk mun musu tanaji. Duk komai da ku gani mun tanaje shi dan halittun da muka yi shi a nan doron ƙasa. Na'am.
وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم.
Wa in min shay'in, babu wani abu da mutane ke buƙata wanda za su ci ko su sha ko wanda za su yi amfani da shi su ɗaura a jiki ko dai duk wata hidima, duk wani hidima na rayuwa, babu wani abin da mutane suke buƙata illa indana khaza'inuhu, sai taskan wannan abun tana nan a wurinmu. Wa ma nunzilu, sai dai ba ma saukar da shi, illa bi qadarin ma'lum, sai ga gwargwadon abin da yake sananne na yanda hikimar Allah ta hukunta, wanda irin yanda Allah kuma ya zaɓa na inda za a saukar da shi. Yanzu duk wannan modern technology da ya taho, duk abubuwan nan da aka yi, dama tun can da aka halicci duniya da akwai su. Ilimin a gano a yi amfani da su ne babu, dama tun can akwai su. Ƙarfe, tuntuni Allah ya tanaji ƙarfe, Allah ya tanaji dukkan ma'adinai. Akwai ma'adinan ma da suna nan ma ba a san su ba, san amfanin su ba. Kamar yanzu ma'adinin da aka yi, wannan mugun ma'adinin nan da aka yi na uranium ɗin nan, wanda aka zo ake shi ta hanya ta keta, wanda aka shirya keta, dama tun tuntuni akwai shi. Sai daga baya ilimi ya zo aka gane za a iya amfani da shi ta hanya mai kyau, za kuma a iya amfani da shi ta hanya ta keta. Maƙetatan ko sai suka yi amfani da shi ta hanyar keta da kuma ba da tsoro. Kaga yanzu shi yasa yanzu duk ƙasar take so ta balaga, to ta yi a ɓoye, ta bi duk hanyar da za ta bi ta mallaki makamin nukiliya. In ta mallaka, shikenan kin fita daga cikin tsangwama. Da zaran kin mallaki makamin nukiliya, to shikenan an daina zare miki ido da barazana.
An daina in an zo taro a jimi a kalle ka, a yi ma barazana, a ce zan sa a shafe ka a doron ƙasa. Akwai wata ƙasar Larabawa da wani, me yake da suna, wani a ministan harkokin wajen Rasha, da wani ya yi magana ya daka ma shi wannan ministan harkokin wannan ƙasar ta Larabawa, ina ga Ƙatar ce, ya daka mai tsawa ya ce ƙasar kuɗin banza, sai mu sa a shafe ku a doron ƙasa, a cikin awa 2 an gama da ku. Wancan sai ya yi shiru. To kaga da suna da makamai na nukiliya sun tanada, ba za a musu wannan barazanan ba. Yanzu a yi ma South Korea, a yi ma Pakistan, a yi ma India da duk sauran wa'annan, duk ba zai yiwu ba. To duk wannan abin da duk ake buƙata Allah ya tanaje shi. Wasu abubuwa ma na ilimin za su bayyana a nan gaba na kayayyakin ma'adanan da ake da su. Allah ya tanaji komai, saboda haka mutum ba komai ba ne ba shi. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. To mu wannan dai ƙara mana imani suke yi, don mun san dabara ce, ilimi ne, hikima ce, iyawa ce ta Allah shi kaɗai, ba iyawa ce ta mutum ba. Wannan shine abun lura a nan ko ya ce to wa ma min shay'in, babu wani abu, yantafi'u bihi nas, wanda mutane za su amfana da shi, wa dawabu, da dabbobi, illa nahnu qadiruna ala ijadihi, sai kaga cewa mu muna da iko akan samar da shi, kuma mun samar da shi din. Wa naf'in nasu bihi, kuma muna da iko akan amfanar da mutane da shi. Wa ma nujidu ma nujiduhu min zalika, babu abin da muke samarwa, duk abin da kaga mun samar da shi, ba mu samar da shi ba illa bi miqdarin muhaddad, sai yana da iyaka, mun yi wani adadin da muka samar. Allah ya san gwargwadon yawan nauyin zinarin da ya samar a nan duniya, da azurfa, da precious stone, duk abubuwa Allah dai ya yi musu iyaka gwargwadon abin da ya ga dama da ya samar da shi a nan duniya. Shi yasa za ka ga cewa kuma da Allah ya yi abun ya nuna mana cewa kai wannan abu ne mai daraja, amma ba a duniya ba. Shi yasa ka ga cewa inda ake zuwa ake ɗiba, ga mugun zafi wajen, ga tsananin zafi, ga hatsari, ga mutuwa duk da ke faruwa. To duk da ka rabu da wannan kawai malam, ka komo ka nemi lahira, ka a ruɗu da shi. Domin wannan abin da ka gani nan kaɗan ba da daɗewa ba, ba da daɗewa ba nan misali yana daga cikin alamar tashin kiyama, Allah zai sanya wato akwai tekuna kamar Furat da ke ƙasar Iraki, za a fito da duk zai zame zinari, kuma zai zamanto cewa ta inda duk za a mutum 100 da ƙyar ɗaya zai tsira saboda wawasan wannan dukiyar. Mu ma a nan ba abin da aka gano ba kenan cewa da akwai zinari sanadiyan wannan bala'in da ake ta yi na kashe-kashe ba kenan. To su ma abin da zai bayyana kenan, ba za a yi tashin kiyama ba sai wannan ruwan da ya dunkule ya zame zinari, mutane za su ta kashe junansu akan neman shi, musamman Turawan yamma da Yahudawa. To dama duk ƙasar da aka ce da akwai arziki, ba za su taɓa barin wannan ƙasar ta zauna lafiya ba, ba za su taɓa barin wannan ƙasar ta mori arzikin ba. To shi yasa in ka gani bala'in da ka gani yanzu kenan. Yanzu mu nan wa za mu zaga? Ba mu da bakin mu zagi mutanen kudu, ba ruwansu akan fitinar da muke ciki. Mutanen kudu maso yamma ko kudu maso kudu ko kudu maso gabas, ba hannunsu akan wannan kashe-kashen da ake yi, wannan kisa da ake yi na keta da aka mai da ɗan adam ba kuma ya babu ruwansu a ciki. Wawaye ne daga cikinmu, wasu a cikin daji, wasu a cikin gari, su ne duk suka haɗu suka yarda suka karɓi wannan kwangilar da aka kawo musu, da wasu maƙetata wanda ba su yarda za su mutu ba, ko suna ganin an mutu shikenan an gama, saboda son duniya. Wasu daga cikin ma manya-manyan 'yan siyasa ne, wasu daga cikin ma jami'ai ne, su ne ake ma wannan aikin don su hana gwamnati ta amfana, su su haƙa illegally. Su suka tara waɗannan barayi, ake kwashe wannan dukiya ta zinari, ta zama sakamakonta ne ake tarwatsa mutane don kan ma mutane su gane abin da ke wurin, kan wani ma ya gano abin da ke wurin, ake tarwatsa mutane. Yanzu kai ka taɓa jin wani ya ce bari in niki gari in tafi Zamfara ko Sokoto ko Kebbi, a yi can ne matattaran gold, ko Birnin Gwari za mu je mu haƙa don mu samu zinari? Ba mai tunanin da ya yi wannan, saboda an rikita wurin, an hargitsa wurin, an firgita wurin, mutanen an baza su da yawa. Shi yasa kaga mabarata sun yi yawa. Duk wannan ya daga ciki, shi yasa mabarata sun yawa, saboda an tarwatsa su, an tarwatsa gidajensu. To duk wannan yana daga cikin dalili. Allah maɗaukin sarki ya kare mu. To saboda haka duk abin da ake buƙata Allah ya riga ya samar da shi.
Wa arsalna riyaha lawaqih.
وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين.
To na'am, madaukakin sarki ya ce wa arsalna riyaha, kuma mun aiko da iska, lawaqiha, wanda suke kunshe da ruwa su iskan, ma'ana iskan da suke ƙunshi ruwa. Fa anzalna minas sama'i ma'an, sai kuma muka saukar da ruwa daga sama sakamakon wannan iska da ke kunshe da ruwan. Mun gane ko? Fa asqaynakumuhu, saboda haka sai muka shayar da ku wannan ruwa, ya zuba a cikin tekuna da ƙoramu da damdam da kuka yi, ya jiƙa ƙasa, aka samu fitan tsirrai na wanda mutane za su ci da na wanda dabbobi za su ci, aka samu gudanar ruwa na wanda zai yi amfani a iya tsawon lokacin da ruwan zai sake sauka. Allah dai ya yi haka. Wa ma antum lahu bi khazinin, amma ba ku ne kuke iya taskace ruwan ba. Ruwan da Allah madaukakin sarki shi ya taskace shi. Mun fahimta ai ko? Wannan shine abin da madaukakin sarki yayi a ƙarƙashin ikon shi. Mun fahimta ai ko? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Sai da Allah ya halicci ruwa ma kafin ya halicci sama da ƙasa. Ita kanta sama daga ruwa aka same ta, ƙasa ita ma daga ruwa aka same ta, duk daga ruwa. Ruwa ne asalin su, ƙasa da saman. Wannan kumfan na ruwa, mun gane ai ko? Da hayaƙin shi da shi aka yi amfani, wannan hayaƙi na ruwa da shi aka yi amfani aka halicci sama. Wannan hayaƙin na ruwa da wannan tirin nashi da shi aka yi amfani. Shi kuma irin wannan kumfan da ruwa yake yi, da shi aka yi aka samar da ƙasa. Da babu sama, babu ƙasa. Wa kana arshuhu alal ma, al'arshin Allah Maɗaukakin sarki ya kasance yana cikin ruwa. Thumma stawa ila sama'i, sannan Allah ya daidaita zuwa ga sama. Wa hiya dukhanun, a lokacin sama ita hayaki ne. Fa qala laha, ya ce ma sama, wal ardi, da ƙasa, i'tiya taw'an, ku taho kuna masu biyayya, aw karhan, ko ba ku da shirin tahowa. Qala ta ataina ta'in, suka ce mun taho muna masu yin biyayya da yadda da umarninka. Wannan dai iko kenan na Allah, wannan iko kenan na Allah. Allah ya kara mana imani. Wannan ayu arsalna riyaha, mun aiko da iska, tulqihu sahaba, wanda wannan iskan su ne suke kunsa ma wato girgije wato ruwa. Fa anzalna minas sahabil mulaqqah biha mataran, sai muka saukar daga wannan girgije wanda aka kunsa ma ruwa, muka saukar da ruwan sama. Fasaqainakum, muka shayar da ku, min ma'il matar, daga ruwan saman. Walastum ayyuhan nasu, ku ba ku zama ba ya ku mutane, bi khazinina, ya zaman to ku ne masu taskacewa ko masu tarawa, li hadal ma'i, ga wannan ruwa, fil ardi, a nan doron ƙasa, li yakuna uyunan, dan ya zama idan ruwa, wa abaran, da rijiyoyi. Ba ku ne kuka samar da ruwa da ake tarawa a nan ƙasa na rijiyoyi da kuma idanuwar ruwa da duk wani marmaro na ruwa, ba ku ba ne ba. Wa innama Allahu huwa alladhi yukhzinuhu fiha, Allah shine ya taskace duk inda ruwan suke, aka tara, aka haƙa ƙoramu, duk haƙƙi ne na Allah. Allah ya haƙa ƙoramu har ruwan ya samu. Wannan duk daga gare shi ya taho. Da tekuna da ake da su, da oceans da ake da shi, duk ba ku ne kuka taskace su ba, yin Allah ne maɗaukakin sarki, yin shi ne maɗaukakin sarki. Saboda haka wannan shine ilimi na addini. Ka rabu da duk wata tatsuniya da ka karanta ta a karatun wato zamani. In ma akwai wata tatsuniya da ka san tana kishiyantan wannan, kai jifa da ita. Wannan magana ce ta Allah, ilimi na abin da bai canzawa. In ba haka ba za su jefar da kai a kwata, sai ka yi nisa an wanke maka ƙwaƙwalwa, wata rana sai su ce to sun gano, kaga shikenan an jefa ka a kwata kenan. Wannan shine ainihin abin da yake na gaskiya. Mun fahimta ai ko? Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Na'am.
وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa inna la nahnu nuhyi, kuma lalle mu ne muke rayar da matacce. Mun gane ai ko? Mu ne muke rayar da matacce.
Ta yaya? Ta inda muka halicce su daga rashi. Shi yasa za ku ji wani zubin in mun zo karatu muna cewa Allah Maɗaukakin sarki wanda ya samar da halittu daga rashi, wanda ya samar da halittu daga rashi, wato da ba sa existing, ya kuma samar da su a ƙarƙashin ilimin shi da hikimar shi da iyawar shi da ƙarfin shi da dabarar shi, ya samar da su daga rashi. To shi yasa shi yake nufi da wa inna la nahnu nuhyi, mu ne muke rayar da matattu wanda ba sa existing, wa numitu, kuma mu ne muke matar da rayayyu waɗanda an rayar da su mu matar da su, wa nahnu alwarithuna, kuma mu ne kowa zai tafi za a ba mu, ma'ana kowa zai tafi, Allah kaɗai ne zai gaje ƙasa da duk abin da ke cikinta. Ya ce limanil mulkul yau, to ina mai mulki a yau? Lillahi alwahid alqahar, ga Allah ne makaɗaici marinjayi. Ba kowa, kowa duk zai mutu. Lokaci zai yi Allah zai kashe duk mutanen duniya da duk aljanun duniya, duk za a kashe su. Allah Maɗaukakin sarki zai karɓi rayukan duk mala'iku dukkansu, har shi mai huran ƙahon za a ce zai, Allah zai tambaye shi, to saurawa? Ya ce sauran wane da wane, je ka ɗauki ransu su ma. Zai yi sai ce saurawa? Ya ce ba wanda ya rage sai ni. To je kai ma ka ɗauki ranka, ɗauki ranshi, sai zama ba kowa, ba rana duk sun mace, ba wata duk sun mace, da taurari da sama da ƙasa da kowa, babu kowa. Kamar yadda muka fari halittu haka za su komo, yadda da babu halittun haka za su komo, ba kowa. Allah kuma ya zamanto cewa a tsaya a haka iya lokacin da ya so da a tsaya, sai kuma lokaci ya yi sai sa sai rayar da shi wannan mai hura ɗin cikin ƙaho, shi sai a rayar da shi a ce to ka hura, kowa ya tashi. In an hura shi kenan ƙasa za ta tsage, kowa zai miƙe. Amma wanda yake na farko a fitowa a rami, a wayanda aka binne su a nan ƙasa, na farko wanda ƙasa za ta tsage ya fito shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine na farko. Shi yasa ya ce ana awwalu man tanshaqqu anhu al-ard, ni ne farkon wanda ƙasa za ta tsage mai ya fito. Shi yasa babu wanda zai ga fitowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ce ka ga yadda Allah ya yi developing ɗin shi yake ta shishiriwa ya miƙe ya fito, baka isa ba, babu shi. Allah kaɗai ne zai gan shi. Jama'a muna fahimta ai ko? To shi yasa dai mu ta roƙo Allah ya ba mu sa'an zama a duniya, Allah kuma ya ba mu sa'an barinta. Da zai za a bata ko? To Allah ya ba mu sa'an barinta. Allah ya kiyaye mu, ya ba mu sa'an barinta. Yake cewa ai wa inna la nahnu nuhyil mauta, lalle mu ne muke rayar da matattu. Ta yaya? Bi khalqihim, ta inda muka halicce su, min al'adami, daga rashi, wa bi ba'athihim, da kuma tayar da su, ba'da al-maut, bayan sun mutu. Allah madaukakin sarki ya halicce mu lokacin ba ma existing, bayan mun rayu ya kashe mu, bayan ya kashe mu zai sake tayar da mu, daga nan kuma babu wata mutuwa. Sai dai ɗan aljanna yana nan cikin aljanna cikin jin daɗi kenan, babu mutuwa, an gama da wannan matsala. Don wannan mutuwan matsala ce, ko a nan duniya ai ba ma buƙatar ta, matsala ce ko a nan duniya in ba dan cewa sakamako na lahira ba, ai babu mai son mutuwa. In ba dan sakamako na lahira ba, ba mai son mutuwa. To kuma sai an mutu din ko? To amma in an mutu Allah ya rayar, to babu kuma wata mutuwa. To sai dai kuma wanda yake kafiri dan wuta, shi wannan rayuwar ba alheri ba ne ba a gare shi, sharri ce. Wannan rayuwar ba za ta zama mai alheri ba, sai dai ta zama mai sharri. Allah ya tsare mu. Bayan nan ban madaukakin sarki ya ce wa numitul ahya, za mu matar da rayayyu, idza stawfaw ajalahum, in dai ajalin su ya cika, babu wanda zai mutu sai ajalin shi ya cika. Wa nahnu al-baquna, Allah ya ce ni kadai zan rage, alladhina narithu al-arda wa man alaiha, wanda dukkan ƙasa za ta komo gadan Allah, da duk wanda ke cikin ƙasa zai komo mallaka Allah, ba kowa, kowa ya tafi. Wannan iko kenan na Allah madaukakin sarki. Na'am.
ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wala qad alimna almustaqdimina minkum, kuma lalle ne mun san wanda haihuwar shi da mutuwar shi za ta gabatu daga cikin ku, Walaƙad alimna almusta'khirin, in ji maɗaukakin sarki, kuma mun san wanda ya zamanto cewa za a samu jinkiri a al'amarin shi game da haihuwa da mutuwar shi a cikin ku. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki ya san kwanan kowa, an san ajalin kowa, kowa an san kwana nawa zai yi a duniya. Allah dai ya san wannan, wanda za su gabata da wanda za su jinkirtu, Allah Maɗaukakin sarki ya san haka baki ɗaya. Abin da yake nufi, ai wala qad alimna man taqaddama minkum wuladatan wa mautan, lalle mu mun san waɗanda suka gabatu wajen haihuwa da mutuwa daga cikin ku. Wa alimna, kuma mun san man ta'akhkhara, wanda ya jinkirtu wajen haihuwa da mutuwa a cikin ku. La yakhfa alaina min dhalika shay, babu wani abin da ke koyuwa a gare mu daga haka, in ji maɗaukakin sarki. Wa inna rabbaka
وإن ربك هو يحشرهم إنه حكيم عليم.
Madaukakin sarki ya ce wa inna rabbaka, kuma lalle mahaliccinka ya Rasulallahi, ya shiru, shi zai tayar da mutane baki ɗayansu a gobe kiyama, duk zai tara su wuri guda. Shi wurin yin haka ɗin, innahu hakimun, lalle shi mai hikima ne, alimun, kuma masani ne shi. Yana nufin cewa wa inna rabbaka ayyuha rasulu, lalle Ubangijinka ya kai wannan manzo, huwa yahshuruhum jami'an yawmal qiyama, shine zai tara dukkan mutane baki ɗaya a gobe kiyama, li yujaziyal muhsina bi ihsanihi, dan wanda yayi aiki kyakkyawa ya mai sakamako da kyakkyawa, wal musi'a, dan yayi saka idan kuma ya saka ma wanda yayi mummuna, bi isa'atihi, da mummuna da irin mummunan da yayi. Innahu hakimun fi tadbirihi, shi mai hikima ne wurin shiryawar shi, alimin, masani ne, la yakhfa alaihi shay'un, babu wani abun da ke koyuwa a gare shi. Na'am.
ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون.
Madaukakin sarki ya ce wala qad khalaqna al-insan, haƙiƙa mun halicci Adam, shi ake nufi da al-insan a nan mutum. Haƙiƙa mun halicci Adam min salsalin, daga wato yunƙu ko mu ce taɓo wanda yake busasshe mai ƙara, ma'ana yadda ka san an gasa, kamar irin yadda suke masu tukwane ke yi ɗin nan, irin wannan taɓo da ya bushe ya zama ya yi kasko, ya ce daga shi muka halicce shi, aka halicci shi Annabi Adam alaihi salam. In gane aiko? Sannan kuma min hama'in, daga abin da yake kaman ƙonanne ko baki, masnun, wanda yake ya canja. Mun gane ko? Saboda daɗewa da yayi ya canja wato warin da yake fita daga gare shi. Ma'ana kenan ana jin shi da wani irin ƙanshi wanda yake ba normal ƙanshi irin na ƙasa ba, saboda daɗewa da ya yi a irin haka ɗin. Ya ce to daga wannan aka halicci mutum, shine masomin halittan kenan Adam. Ai wala qad khalaqna Adama, haƙiƙa mun halicci Adam, shine aka yi wa halittar shi Adam ɗin ne, min ɗinin, daga yumɓu, ya bisin, bushashe, in nuƙira, in an kwankwasa shi, sawwata, za a ji shi yana kwas kwas kwas, yana ƙara. Wa hadha tin, wannan yumɓu ko wannan tabo, alladhi khuliqa minhu, wanda aka halicci Adam daga gare shi, aswad, baki ne shi. Ba shi kun ga asalin mutum ma baki ne, dan daga baki aka halicci mutum. Mun gane ko? Mutaghayyiru rihi, kuma wanda yake ya canza ƙanshi, lituli mukfi, saboda daɗewan wannan yumbun har ya kai ga ya canza wato ƙanshin da yake da shi ya bambanta da ainihin ƙanshin ƙasa, daga shi aka halicce shi. Wannan ya ishi baƙaƙe alfahari ko cewa ai shi ma halittar da aka yi mishi. Kuma wannan ba baƙin fata ne ya yi wannan fassaran ba, balle a ce wannan ƙabilanci ne ya kai ga yi. Ba baƙin fata ne ba, Balarabe ne, Larabawan Saudiya ne da sauran ƙasashe. Group ne na malamai suka haɗu suka yi wannan tafsirin. Shi yasa nake jin daɗin yin amfani da wannan tafsirin. Group ne na malamai suka haɗu, bayan sun yi bincike da tafsirai, sai suka haɗu suka fidda wannan a taƙaice yadda zai dinga ba da ma'ana. To wani kuma ga mankatar wani daga cikin mutane da muke sallah da shi a nan, sai kawai ya tashi zai tafiya, kawai sai ga wannan littafin, ya ce bari ya so ya kawo tsaraba. Ko da ya so kuwa, ashe littafin da muke karantawa ne Wancan mai ƙaramin wanda yake bai kan kyan wannan ba, Allah maɗaukin sarki ya bashi lada na wannan ƙoƙarin da ya yi. To bayan nan sai mene? Ya ce wal janna.
والجان خلقناه من قبل من نار السموم.
To, madaukakin sarki ya faɗi mana da abin da ya yi amfani wajen halittan wato wanda yake shine tushen mutum, shine Annabi Adam alaihi salam, ko? To sai ce wal janna, shi ko aljani, ma'ana mun halicci shi uban aljanin, shi khalaqnahu, min halicce shi, min qablu, kafin halittan mutum, amma shi mun halicce shi ne min nari samum, daga wuta wacce take mai tsananin zafi, ma'ana daga tururin wuta muka halicce shi. Shi daga tururin ainihin yulan wutan, tururinta ita Allah Maɗaukakin sarki ya tara ya halicci aljani. Kun gane ai ko? Daga tururinta aka halicci wato aljani, shi haka aka yi. To wa ake nufi kenan? Ana nufin Iblis kenan. Shi Iblis daga gare ta aka halicce shi. Mun gane ko? To shi yasa shi asalin wato wuta ita tafi wato masomarta daga sharri ne, kuma makararta ga sharri ne. To shi yasa sai Iblis ya kare a can. Mun gane ko? Allah ya kare mu. Ya ce ai wa khalaqna abal jinni, min halicci uban aljinu, min qablu, kafin halittan wato ai min qabli khalqi Adam alaihi salam, kafin halittan shi Adam, amincin Allah ya tabbata gare shi, annabin Allah, shi mun halicce shi min narin, daga wuta, shadidatil harara, mai tsananin zafi, daga gare ta muka halicce shi. To za mu dakata a nan, dan daga nan za mu ga umarnin da Allah zai yi mala'iku da shi Iblis cewa ku zo ku yi ma Adam sujjada. To inda za mu shiga wannan ɓangaren kenan cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala, wacce ita ce aya ta 28. Mun tsaya kan aya ta 27, za mu tashi aya ta 28 a wannan sura da ake ce ma Suratul Hijri. Da fatan abin da muka faɗe shi a wannan zama Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure muna roƙon maɗaukakin sarki ya yafe mana baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.